Wato mahallin duban su kenan bayan Allah. Suna cewa daman bayan Allah sufaye suna cewa kai ƙoƙari ka zama na Allah. In baka zama na Allah ba, to ka zama kana cikin zuciyar na Allah, saboda zuciyar na Allah nan ne mahallin duban Allah. In baka yi ƙoƙari ka zama na Allah ba, to da ya kalli zuciyar bayan Allah sai ya ganka a ciki, shikenan kai ma ka shiga. Eh, kaga ka shiga. To wannan kaga duk yana daga wayannan daman nawafil khairi. Kuma nawafil khairin nan wato girman su ya isa, saboda da su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa ko a hadisi kudusi yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsuru biha wa yaduhu alladhi yabtashu biha wa rijluhu alladhi yamshi alaiha fala in sa'alani law udiyannahu wa la in ista'adha bi law uizannahu. Yace bawa na ba zai gushe ba yana kusanta gare ni da nafilfili, ba da farilla ba. Kaga wannan wata maziya ce da nafila take da shi wanda farilla ma ba ta da wannan. Ba dan nafila ta farilla ba. Ina yawan faɗar irin wannan bayanin saboda mutane yanzu ana buƙatar a ringa jin wannan. Maziya ba ta hukunta an fi wannan. Da yawa abin da aka fi ya zama yana da maziyar da wanda ya fi ba shi da wannan maziyar. Na sha kawo misalai da yawa irin wajen, kamar yanzu irin wannan din ma. Allah bai ce bawa zai kusanta gare shi har ya zama hannunsa, ya zama jinsa, ya zama ganinsa, ya zama kafarsa ba sai da nafilfilin alkhairi. To nafilan nan ta alkhairi, sai dai malamai bayan Allah suna faɗin cewar ta inda za a san ma cewar bata kamo farilla a daraja ba, duk abin da kai na nafilar alkhairi idan fa farilla bata cika ba to wannan nafilar babu ita. Eh, daman haka yake. Ba zai yiwu ba ka da jari ka dinga tunanin riba ba. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai kana da jari za ka yi tunanin nawa zan samu. To amma ba ka da jari kawai ka dinga tunanin riba, wannan mafi kankanta da za a ɗauke ka mahaukaci. Eh, haka yake. To ba kuɗi a hannunka, ya za ka dinga tunanin riba? To shi wannan wato na shine malamai bayan Allah wanda suka san Allah suke misali, suke cewa kamar bishiyar dabino ce. Bishiyar dabino ita bishiyar ita ce farilla, ƴaƴan da za a tsinka a ci su ne nafila. Yanzu mutum ya zo ya ce a to ai wannan bishiyar ba ita ake ci ba, ƴaƴan ake ci, bari mu girbe ta kawai, ba ta da amfani. Ƴaƴan za su fito? Kaga ka girbe ƴaƴan, kuma abin da ka faɗa gaskiya ne fa, ba za a ci ba itacen ba, na wayan nan ɗin su za a ci. To shi sa wannan Allah kuma inna Allah yaf'alu ma yasha, inna Allah yahkumu ma yurid. Allah yana hukunta abin da yake so. Ya riga ya ba na fulfulin alkhairi wannan maziya, ba kuma wanda zai ɗauki. Da su ake samun kusanta da Allah da abin da farilla ba ta ba bawa ya kusanta da Allah da irin wannan ba. Eh, wallahu ta'ala alam. Masha Allah. Ya fita ko an gane? Na'am, Mamman Bashir.
Game da masu aikin makabarta, idan kabari kamar ya samu irin faɗawa
Na'am. Za a gyara, na'am.
Za a gyara. Wasu masu aikin kabarin za ka ga sun zuba ƙasar, sai su hau kan kabarin su dinga kamar dangaɗe gurin da ƙafa.
Na'am.
A ƙaro ƙasa a tattaka a ciki kabarin.
Na'am.
Sai dai me za a ce game da masu irin wannan?
Taka kabari? Eh to, gaskiya taka kabari bai halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yada ahadukum qadamahu alal jamrati khairun min an yada'aha alal qabri. Ɗayan ku ya ɗora kafarsa akan garwashin wuta ya fi akan ya taka kabari. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to amma kamar yadda ka faɗa, garin suna gyara ƙasa suna yi, to shi ma in dai za a gyara ƙasar a sa kabari yayi, ai ba sai an taka ba. Za a iya yi da hannu, za a iya yin duk abin da za a yi, za a iya yi da hannu, ba sai an sa ƙafa ba. Gaskiya kuskure ne a sa ƙafa. Allahumma tunda ba su suka bayani ba, ba mu sanya suke yin abun ba. In wani abu ya kai ba zai yiwu ba sai an sa ƙafar, to wannan kuma larura ce ta sa. In dai har ya kai hakan, to kaga larura za ta iya sa abin da yake dama an hana shi, kuma larura za ta iya kawo a shari'a ta ɗauke wani abu na wannan sa'ar da za a yi wannan gyaran, kuma ta dawo da wannan hukuncinta. Eh, ƙwarai kuwa. Alhamdulillah. Za mu karatun hadisi. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Alhamdulillah, karatunmu na hadisi na Bulugul Maram mun taso wancan satin mun yi babi, mun shiga sabon babi da wancan satin muka fara ba. Malam ya mana wannan babin ne akan sifar hajjin manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam da shiga Maka, babin sifar yadda ake shiga, ake yin aikin haji da kuma shiga Maka. Mun yi dogon hadisi wanda yake wancan satin ban ma samu mun maimaita shi ba. A guje bari in dan bi shi haka koda da fassara ne, wanda Jabir bin Abdullah shi rawaito hadisin, ya ce mun fita daga manzo Allah. Wasu bayanan wanda da wancan satin ba mu samu mun yi ba, zan iya ƙoƙarin ko a dan bayanin nan dan shigar da su insha Allah. Manzo Allah, Jabiru yake cewa mun fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah ya fita, ya ce manzo Allah ya fita, ya ce mun fita tare da shi, muka zo waje da ake ce masa Zulhulaifa. Asma'u binti Waisin, matar Sayyidina Abubakar, ta haihu a nan wajen. Ta aika manzo Allah ta haihu. Manzo Allah ya ce ta wanke, ta yi wanka, ta sa gyau, ta sa wato mayafi, ta ɗaura cikinta, ta kuma sa wato yanki a mahallin da jini ke zuba, sannan ta yi harama. Ta yi harama, za ta yi duk abin da Alhaji zai, illa iyaka ba za ta yi sallah ba, ba za kuma za ta yi dawafi ba. Manzo Allah ya sallah a masallacin Zulhulaifa, sannan ya hau taguwarsa Kaswa'a, ta daidaita da shi a Baida'a, yayi tahlili a nan wajen. A nan ya karanta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak, hatta ya zo wato daki yana yin wannan talbiya. To me matsayin talbiya? Gashi manzo Allah yayi ta a nan. A wajen mushahidai akwai saɓani. Mu a mazhabar Imam Malik talbiya wajibi ce. Idan ka gama daura haraminka har za ka yi aikin haji ko umra, har ka je ka gama aikin haji kai umra ba kai talbiya ba, akwai jini a kanka, sai ka yi yanka ko so ɗaya in baka yi ba. Kuma da za ka yi sau ɗaya, daga sau ɗayan nan ka daina, ba wani jini a kanka. A wajen Imamu Shafi'i ko in baka yi talbiya ba, sharaɗi ce na tabbatar aikin haji, hajin ka ba bai ba. Eh, yauwa. Sannan manzo Allah ya zo ɗaki ya sumbanci Hajar al-Aswadi, sannan ya shiga ɗawafi. Shi ma idan an zo ɗaki an je za a fara ɗawafi, mustahabbi ne, sunna ne ka sumbanci Hajar al-Aswadi sannan ka fara ɗawafi. Wa wajibi ba ne, in baka yi ba wannan ba komai. Eh, in baka yi ba, ba wajibi ba ne sai ka wannan sumbantar na farko, ba wajibi ba ne. Wanda zaka dinga zagayowa din ka dinga sumbanta shi ma sunna ne. Manzo Allah yayi sassarfa kafa uku ya tafi, kuma yayi tafiya wato tafiya madaidaiciya suru huɗu, ma'ana zagaye huɗu, zagaye uku yayi sassarfa. Na yi mana bayanin nan wancan satin. Shi ma wannan sassarfan mustahabbi ne, an so, sunna ne, manzo Allah yayi, amma matsayinsa a shari'a mustahabbi ne, ana so lallai mutum yayi in dai da sarari. To yanzu galibi sararin ma baya samuwa. Da mutum zai bar shi koda da sarari ba wani abu a kansa, illa iyaka ya rage wa kansa lada na sunna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maqamu Ibrahim bayan yayi dawafi yayi sallah. Sallar nan da ake yi ta bayan dawafi an fi so ka yi ta a bayan maqamu Ibrahim. A bayan maqamu Ibrahim, jumhurin malamai sun tafi akan cewar duk inda kai ta a masallaci ta yi. Amma akwai a cikin ahalin mazahib ɗaya daga cikin sa akwai wanda ya tafi cewar in ka yi ta ba a bayan maqamu Ibrahim ba, ba ta yi ba. Ita kuma ɗawafi baya ɗauruwa sai da wannan nafilar raka'a biyu. Eh, in ɗawafin naka na farilla ne to ita ma farilla ce, in ɗawafin naka na nafila ne to ita ma ta nafila ce. Sannan manzo Allah ya dawo wajen Hajar al-Aswad bayan yayi nafilan nan ya ƙara sumbatarsa, sannan ya fita ya tafi wajen Safa da Marwa. Yayin da ya kusanto Safa ya karanta ayan nan inna Safa wal Marwa min sha'airillahi har zuwa ƙarshe. Sannan manzo Allah ya ce ibda'u bima ba da Allahu bi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi, ko kuma na fara da abin da Allah ya fara. Shine ya hau Safa, sannan sai ya hau Safa ya juyo ya kalli ɗakin Ka'aba ya fuskanci alƙibla ya yi wato ya yi kabbara ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Sannan manzo Allah ya addu'a har kafa uku. Sannan ya sauko ya tafi Marwa, yana tafiya da kafarsa ta shiga wajen inda ake sassarfan nan yayi wannan sassarfar. Sannan da ya sassarfar da ya wuce inda ake sassarfar kwari ne, yanzu ba a ganin wannan kwari. Na yi bayani wancan satin, yanzu dai ana sa korayen fitilu a wajen don ka gane wajen inda ake yin sassarfa. Ita ma wannan sassarfar ba wajibi ba ce, sunna ce. In mutum ya samu sarari ya yi, in cinkoso ya yawa daman ba wajibi ba ce, kai ko da ba cinkoson da sarari in baka yi ba ba wani abu a kanka, illa iyaka ka rage wa kanka lada saboda baka aikata sunna ba. Ya tafi ya je har ya je Marwa, can ma da ya je Marwa ya hau ya aikata duk abin da ya aikata a Safa, ma'ana ya fuskanci alƙibla ya yi addu'a wannan addu'o'in na baya kamar yadda na karanto, sannan kuma ya addu'a har sau uku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama wannan ya fita, yayin da ranar 8 ta yi daga wata ya fita ya fuskanci Mina, ya tafi Mina. Manzo Allah ya hau taguwarsa ya tafi ya je ya sallah azhar da la'asar da magariba da isha da asuba ta washe gari, ma'ana ya je Mina dai ya kwana a Mina, ya kwana wayannan sallolin nasu guda huɗu da kuma ta gobe guda biyar ran Arfa kenan. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan sallar asuba ya zauna bai tashi ya tafi Arfa ba har sai da rana ta fito. Rana ta fito sannan ya tafi Arfa. To a wajen mushahidai an fi so, a duk jumhurin malamai ma an fi so kakka tafi Arfa sai rana ta fito har ta daga. Amma in ka tafi kafin rana ta fito ba wani abu.
Eh, ba wani abu, kawai dai baka yi yadda annabi yayi ba. Yanzu saboda larurar cunkoson mutane ma, tun dare ma a Mina ake ɗiban mata ma a kai su Arfa saboda su kwana a can. In aka ce sai ran Arfa ɗin kowa da kowa zai je, to wasu ma ba za su je Arfa ɗin ba har ma rana za ta faɗi. Shi sa ake yin haka. To kaga wannan duk larura ce take kawo, amma shi nan ya kawo yadda annabi ya yi abin ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da rana ta fito ya tafi Arfa, da ya je Arfa ya tarar an kafa masa wato hema, an kafa masa hema a masallacin Namira. Ya zauna ya sauka a nan masallacin Namira. Yayin da rana ta kai zawali, to kuma sai ya sa a kawo masa taguwarsa, aka kawo, ya hau, ya tafi, ya je Batsalar Wadi, ya wa mutane huɗuba, ya huɗuba a nan da aka yi kuma kiran sallah, wato ya yi wa mutane sallah azahar da la'asar da kiran sallah guda biyu da kiran sallah ɗaya da iƙama biyu. Ma'ana aka kiran sallah ya yi sallah azhar, aka kiran sallah, aka iqama ya azhar, da aka yi kuma la'asar da iqama ba da kiran sallah ba, domin jam'i ake yi a wannan wurin, kuma jam'u taqdim ake yi. Jam'u taqdim shine a jawo sallar gaba a hada da wannan ta farko a yi. Jam'u ta'khir shine a tura wannan a tafi da ita, wanda za mu ji a Muzdalifa. Jam'u ta'khir yayi jam'i guda biyu. Sannan bai manzo Allah bai yi nafila kafin wannan sallar ba, bai kuma yi nafila bayan wannan sallolin ba. Sannan ya hau taguwarsa ya tafi can wajen kusa da dutsen Arfa, ya tsaya a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin taguwarsa kasuwa tana kallon duwar watsu. Sannan shi kuma yana fuskantar wani taron yashi inda mutane suke wucewa. Ya fuskanci alƙibla, bai gushe ba, yana tsaye yana ta addu'a tun wannan lokacin har rana ta faɗi, har sai da rana ta faɗi, har sai da haske hasken nan wanda yake bin rana shi ma sai da ya ɓuya kaɗan. Wato sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi kuma ya tafi, ya sa aka kawo masa taguwarsa, ya tafi wato Muzdalifa, ya shaƙe, wato ya kama linzamin, ya takure ta ba ta gudu, ya tafi da ita a hankali annabi yake tafiya. Idan ta zo wajen da akwai tudu sai ya ɗan sake ta kaɗan dan ta ji daɗin hawa, kuma ya dinga yi wa mutane magana da hannunsa yana cewa ya ayyuhan nasu as-sakinata as-sakinata, ku yi a hankali, ku yi a hankali, kar a yi gudu. Yawa in duk inda ta zo wajen hawa sai ya ɗan sake ta dan ta ji daɗi har ya zo Muzdalifa. Da ya zo Muzdalifa, yana zuwa Muzdalifa, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara a Muzdalifa shine yayi magariba da isha, wanda yake shi kuma wannan jam'u ta'khirin ne. Me yasa ya zama jam'u ta'khirin? Ai manzo Allah bai baro Arfa ba sai da rana ta faɗi. Rana na faɗuwa magariba ta yi, amma manzo Allah bai yi magariba ba sai da ya zo Muzdalifa. Sannan aka zo aka yi sallar magariba da isha da kiran sallah guda ɗaya da iqamu guda biyu kamar yadda aka yi azhar da al'asar. Sannan manzo Allah bai yi nafila kafin wayannan sallolin ba, bai yi nafila bayan su ba. Sannan manzo Allah ya kwanta ya gida har sai da alfijir ya keto. Alfijir na ketowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar asuba, bai bata lokaci ba, alfijir na ketowa ya sallar asuba. Sannan kuma manzo Allah bayan sallar asuba, sallar asuban nan an yi ta da kiran sallah da iqama. Sannan manzo Allah ana yin sallah kuma ya hau taguwa ya je waje da ake ce masa Mash'arul Haram, ya fuskanci alƙibla, ya addu'a, ya yi kabbara, ya tahalili, ya tasbihi, ya tsaya ya addu'a sosai har gari ya fara fefewa. Da gari ya fara fefewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin rana ta fito ya tafi ya bar wajen. Da ya tafi kuma da ya zo waje da ake ce masa Baɗan Muhassar, ya harraka taguwarsa ta ɗanyi sauri ta bar wurin, ba yi tafiya yadda ya saba tafiya a wurin ba. Wayannan wuraren yanzu duk ba a gane su ma, saboda Muzdalifa da Mina da Arfa kusan duk sun haɗe. Kusan daga Muzdalifa zuwa Arfa ne ba bai haɗe ba, amma da Mina da Muzdalifa duk an haɗe. Wayannan wurin duk suna cikin wajen tafiya, ba za ma ka gane wani wuri ba ne, ba za ka gane inda aka tsaya aka yi addu'a ba. Da sun sa alama, to garin da aka sa alama ana zuwa tsaya ana cunkoso, ana cutar da bayi, sai aka cire alaman ma ba alamar, in ba mutum ya sani ba ba zai ma san wurin ba. In ma ka sani saboda canje-canje na gine-gine sai ga wurin ya buya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya shiga hanyar tsakiya, bai bi dama ba bai bi hagu ba, hanyar tsakiya ya bi inda za ta kai shi wajen Jamratul Aqaba, inda zai jefi wannan jamra din, wadda a wannan ranar daman jifa guda ɗaya ake yi. Har ya zo wajen jamra ɗin nan wadda take wajen bishiya, shi ma yanzu bishiyar babu ita, ba za a ganta ba, amma dai Jamratul Aqaba an san shine inda ake jifan shaidan, wannan dutsen na farko, babban dutsen shine wanda ake masa. Manzo Allah ya jefe shi da tsakunkuni guda bakwai, yana yin kabbara da kowace tsakuwa. Kowace tsakuwa in ya ɗauko zai jefa sai ya ce bismillah Allahu akbar, sannan ya jifa da ita. Kowace tsakuwa kamar ƙwallon kudo ake cewa, wato wani ƙwallo ne kamar dai da suke malamai suke cewa zaka iya riƙiya da in yatsu guda biyu, ba marmara wanda za ka riƙe ta gaba ɗaya, 'Yan tsakuwa ce za ka riƙe ka jefa kuma. Yau shine ita annabi yayi ya tafi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi ya jiyo ya zo wajen yanka, wanda daman a wajen Mina a nan wajen yanka yake, ya zo ya soke taguwanni wanda ya zo da su da kuma wanda Sayyidina Ali ya zo da. Manzo Allah zai taho daga Madina ya taho da taguwanni, Sayyidina Ali kuma ya taho masa da wasu daga can Yaman, ya zo ya haɗa su, taguwanni guda 100 ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah da hannunsa sai da ya soke 63. Ya sa Sayyidina Ali shi kuma ya soke shauran guda 37, wanda yake damun guda 100 ne. A nan malamai suka a tun a nan wasu daga manyan sahabbai suka fahimci cewar to manzo Allah ba zai tsallake daga shekara 63 ba. A lokacin kuma shekara tasa 63 kawai shiga da Zulhajji ya fita, an shiga Muharram ya shiga shekara 63, da Muharram ya shigo kuma Safar, Rabi'u Awwal, manzo Allah ya yi wafati. Manzo Allah da ya soke kuma manzo Allah ya hau taguwarsa ya tafi kuma ya tafi ɗakin Allah, ya je a Makka, a nan ya sallah azhar, ya sallah azhar a Makka, ya je ya dawaful ifara. Da ya dawaful ifara kuma ya azhar, manzo Allah ya dawo Mina, ya zo kuma yi wannan kwanakin guda uku a Mina. To a nan wannan hadisin a nan Ibn Hajar ya tsaya a nan a wannan dogon hadisin, wanda shi ma gutsurowa a Muslim ya fi haka tsawo, amma ya gutsuro saboda ya kawo abin da ake buƙata. Wannan karatun, wannan hadisin shi muka yi wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau insha Allah. An Khuzaimah bin Sabit radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza faraga min talbiyatihi fi hajjin aw umratin sa'ala Allah ridwanahu wal jannata wasta'adha bi rahmatihi minan nari. Rawahu Shafi'i bi isnadin da'ifin. An Khuzaimah bin Sabit, an karɓo daga Khuzaima bin Sabit, Allah ya kare da a gare shi. Wannan sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba, yana ɗaya daga cikin wato kabilun nan guda biyu da ake ce musu Ausu da Khazraju. Ausu da Khazraju. To shi wannan wato Khuzaimah bin Sabit yana ɗaya daga cikin Ausu ɗin nan, yana ɗaya daga cikin Ausu, babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda muka fara karatun Bulugul Maram yau shekara wajen 5 ba mu yi hadisin sa ko ɗaya ba, wannan ne farkon hadisin sa. Sai yanzu aka zo hadisin sa. Ya ruwaici hadisai guda 37 daga manzo Allah, ya halarci Badar, ya halarci Uhudu, kuma babban sahabi ne na manzo Allah. Manzo Allah ya ce shaidar Khuzaima a maimakon shaida mutum biyu ce. Idan duk abin da ya afku daga wani da wani ana rigima ko wani abu ko wani abu, Khuzaima ya zo yau mutum shaida, to a maimakon shaida mutum biyu take. Manzo Allah ne ya bashi wannan. Me yasa manzo Allah ya bashi wannan? Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wani ciniki da wani Bayahude. Sai Bayahude manzo Allah ya bashi kuɗi zai cika masa wasu kuɗi, suka yi ajali sai lokaci kaza. Bayahudan sai ya zo kafin lokacin, sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira sunan manzo Allah da sunansa tunda shi ba musulmi ba ne. Sai ya Muhammadu, ba ni, biya ni kuɗi na, mun yi za ka bani kuɗi na da kasi abina. Sai ce ai lokacin da muka yi bai yi ba. Sai ce a yayi. Sai ya ce to ai lokacin yayi. Manzo Allah ce a ai bai ba, lokacin da muka yi bai ba. Sai shi bai huɗu sai ce a ban yadda ba, ai yayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to me waye shaidar ka lokacin yayi? Sai dama ya to da wasu munafukai guda biyu wanda suna nuna su musulmai ne, ce ga shaidu na guda biyu. Sai ya ce da manzo Allah to kai kuma waye shaidar ka? Sai Huzaima ya ce ni ne shaidarsa. Manzo Allah ya kun yi lokacin bai ba. Sai manzo Allah ya ce Huzaima, ai baka nan muka yi, ya za ka yi min shaida baka nan? Ya ce ya Rasulullahi, mu gaskata ka da labarin sama Allah ya aiko ka, bari abin da yake duniya. Manzo Allah ya ce daga yau shaida ka shaida mutum biyu ce. A ranar manzo Allah ya mai da shaidar Huzaima shaidar mutum biyu. Ya ce ya za mu gaskata ka da abin da ka zo mana labari daga Allah, sai wani bai hude kawai dan kuna na abu za mu ce za mu yi kokonto? Ya ce ai wannan kun yi yadda kuka yi ɗin nan haka yake. To daga nan ranar manzo Allah ya mai da shaidar Huzaima bin Sabit shaidar mutum biyu. To shi ya rawaito wannan hadisin, yake cewa annan nabiyya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza faraga min talbiyatihi, idan ya kare daga talbiyarsa, labbaik Allahumma labbaik ɗin ya kare fi hajjin, a aikin hajji, au umratin ko umra, sa'alallaha ridwanahu wal janna, sai ya roki Allah, Allah ka yarda da ni, Allah ka yarda ka tabbata gare ni, kuma Allah ka sanya muna daga cikin ma'abota aljanna. Ya roki aljanna. Wasta'adha bi rahmatihi minan nari, kuma ya nemi tsaruwa daga rahama Allah daga wuta. Manzo Allah yana yin wannan. Rawahu Shafi'i, Shafi'i ne rawaito wannan hadisin bi isnadin da'ifin, da isnadi rarrauna. Isnadi rarrauna, isnadin hadisin rarrauna ne, saboda a cikin marwaita hadisin akwai wani mutum ɗaya da ake shakkarsa, wanda malaman hadisi suna tuhumarsa da wani abu, shi sa hadisin ya zama rarrauna. Wannan ya zo mana kan wanda kullum na yawan gaya mana irin wannan makarantar, in hadisi ya zo irin wannan, ba da hadisi ne rarrauna ba aiki da shi ba. Wannan shugaban fin masu malaman hadisi ne ke yi wannan littafin. Ya ka, na faɗa mana tun a baya, na sha faɗa, ya ka hadisi da ife a littafinsa, wanda za ka san cewar a ashe akwai hadisai da ifai da ake aikin su. Abin da yasa nake faɗakarwa, kar a ruɗe ku da wani abu ya zo a ce ai hadisin da ifi ne, ba wannan ne abin duba ba.
Ka bi malaman hadisi ka ji me suka ce a wannan matsalar. Ba duk hadisi ne da ifi ake ba a aiki da shi ba. Akwai hadisin da ifi ne duk malamai kuma sun aiki da shi. Kamar da ina yawan gaya mana a wannan mazaunan namu, akwai hadisin da ingantacce ne ba malamin da a duniya ya aiki da shi, ba malamin da ya aiki da shi, wanda duk tsoron Allahnka duk saninka baka kai su ba, farcen su baka kai ba a wajen Allah wallahi. Amma ba su yi aiki da wani hadisin ba, saboda me? Hadisin khususiya ce ta manzo Allah, wanda yanzu mun zo wani zamani wasu suna ɗauko wani hadisin su suna aiki da shi, to wannan su je su da Allah ba romu, wannan kuma duk mutum shi ya kare kansa a wajen Allah. Amma akwai hadisai da sun inganta amma ba aiki da su, wanda yake Imamu Turmuzi, na sha gaya mana wannan ƙariyar, Imamu Turmuzi da ya littafin sa Jami'u nasa na Sunanu yake faɗan cewar yayi wannan bayanin cewa ba duk hadisi ne ba ifi ba aiki da shi ba, ba duk hadisi ne sahihi ake aiki da shi ba. Sai ya ce a wannan littafin nama akwai irin wannan hadisan. Dan da yawa shi sa ga Imam Tirmidhi yana da wani tsari wanda a duk wayannan malaman hadisi ba wanda yake da wannan tsarin sai shi. Kaga ya kawo hadisi ya ce hasanun sahihun, amma sai ya ce kuma aikin malamai baya kansa. Sun fi kowa sanin hasanun sahihun din ai. Kuma ya kawo hadisi kamar yanzu irin wannan ya ce da'ibun, ya ce kuma aikin malamai yana kansa, malamai sun yi aiki da shi. Kai ba kada abu sai bin malamai ai, wanda ya fi ka duk sani dole ka bi shi, ko kana so ko baka so, ko ka bi wanda ya bi shi. Dama rigiman kai ma ka bi shi to zaka bi wanda ya bi shi ne. Imamu Tirmidhi yake faɗa cikin littafin sa yake cewa irin wannan hadisan da nake faɗa, ya ce akwai hadisi irin wa'annan a littafi na. Yace akwai wani hadisi da ya zo duk ta inda ka bi hadisi ne ingantacce, ya ce amma malamai bai sai aiki da shi ba. Shine cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada azhar da la'asar da magariba, ta kuma ya hada magariba da isha a zaman gida, ba a yaki, ba ruwa ake ba, ba duhu, ba caɓi, ba komai. Manzo Allah yayi wannan. Yace to ba malamin da ya aiki da wannan. An baro manzo Allah wannan khususiyarsa ce. Manzo Allah ya isa ya komai bare a addini, dama addinin nasa ne, na duk abin da yake na Allah na manzo Allah ne. Yau to shi sa a faɗa ka yan uwa irin wayannan, saboda yanzu ana ruɗar bayan Allah, balantana yanzu kamar wannan da Ibn Hajar ya kawo, ai addu'a ce ya kawo shi gundarin wannan hadisin. Abin da yake nunawa, idan ka gama talbiya ka tsaya kai addu'a. To hadisin da ya zo annabi yana tsaya addu'a bai inganta ba. To duk wanda ya ce da kai kar ka tsaya kai addu'a bai inganta ba, ya cutar da kai. Dan ba dan hadisi bai inganta ba ba za a yi ba. Kuma dama malaman hadisi kaf sun haɗa akan cewar duk wani abu wanda yake mustahabi ne, hadisi ba ko ba ifi ne, za a yi aiki da shi. In ka ji an ce ba za a yi aiki da hadisi ba, sai abin da za a ce wajibi ne ka yi, in ba ka yi ba akwai azaba, ko abin da za a ce wajibi ne ka bari, idan ka yi akwai azaba. To wannan sai hadisi ingantacce. To wannan shi da isa irin wayannan wajen idan na zo nake yan uwa bayani. To wannan hadisin dai abin da yake nuna mana cewar idan mutum ya gama talbiya a haji ne ko umra, to ya tsaya addu'a. Kuma da malamai suka faɗa ma cewar wannan mutum ya tsaya talbiyan nan mahallin ijaba ne, mahallin ijaba ne, saboda talbiyan nan mai ta kunsa labbaika Allahumma labbaika, amsawaka ya Ubangiji, amsawaka, godiya taka ce, godiya da yabo duk naka ne, amsawaka. Allah ya ma baiwa kiran da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya kai, Allah ya sa gashi ka amsa, ka amsa ka zo, to mahallin ijaba ne, saboda ka nuna kaskancinka, ka nuna godiya ta Allah ce, ka nuna girman Allah. To a lokacin Allah zai buɗo maka kuma rahama saka roƙi duk abin da kake so kuma Allah zai baka. To shi sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin, yana nuna mana da cewar bayan talbiya to wannan mahalli ne na ijaba, mutum ya tsaya ya addu'a. An Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahartu hahuna wa minan kullaha manharun fanharu fi rihalikum wa waqaftu hahuna wa arafatu kullaha mawqifun wa waqaftu hahuna wa jam'un kullaha mawqifun, rawahu Muslim. An karɓo daga Jabiru dan Abdullahi, babban sahabi na manzo Allah, Allah ya ƙara yadda a gare su, da shi dan da uban duk sahabban manzo Allah ne. Jabiru bin Abdullah sunansa, ya faɗa ya ce qala Rasulullah, mun sha yin tarjuma sa a nan, kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka fi kowa ruwaito, sahabbai guda bakwai wanda suka ruwaito sama da hadisai 1000 ga manzo Allah. Jabiru yana ciki. Yi ne yake faɗa yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce nahartu hahuna, inda manzo Allah ya je ya soke tagwannin sa, ya ce ni dai a nan na soke tagwanni na, wa minan kullaha manharu, ya ce mina kuma dukkanta wajen soke taguwa ne, ko mayanka ce, ko ina ka iya yanka. Fan huru fan haru fi rihalikum, kai ku soke taguwannin kuma kowa ya soke a inda yake, kar ya ce sai ya zo nan inda nake, amma dai ni a nan na soke. Wannan yana ɗaya daga cikin wato sauƙi na addini da Allah ya kawo da kuma irin rahama ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba dan manzo Allah ya faɗi wannan ba, to duk wanda ya aikin hajji dole zai so ya je inda annabi yayi.
To kaga ko in aka ce za a yi an takura al'umma, akwai mashakka a ciki, zai zama wasu ba za su samu ma su je wajen ba, ko kuma wasu ba za ma su samu su yi ibada ba saboda an yi yawa. Ma Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san farko ya san ƙarshe. Ya ma a lokacin za a iya kowa ije yi, to manzo Allah, Allah ya sanar da shi, Allah ya sanar da shi, ba abin da Allah bai sanar da manzo Allah ba. Manzo Allah ya san al'umma za su zo nan gaba masu yawa wanda yake za a wahala na wajen, sai manzo Allah ya sauke wa al'umma. Wa waqaftu hahuna, manzo Allah ya ce ni kuma a Arfa a nan na tsaya. Wa arafata kullaha mawqifun, amma Arfa duk ko ina matsaya ne, ko ina ka tsaya a Arfa to kai daidai. Amma dai manzo Allah akwai inda ya tsaya, shi yasa zuwa wajen ma yanzu ina da mashakka, kuma sannan zaka je kaga akwai cunkoso a wajen da turereniya, shi yasa suka ma cire alamar wurin saboda wannan abin da yake faruwa. Wa waqaftu hahuna, ya ce kuma a Muzdalifa ni a nan na zauna, a nan na zo na tsaya na yi addu'a, a nan na zo na yi sallolin nan guda biyu. Wa jam'un Muzdalifa kullaha mawqifun, dukkan ta matsayawa ce. Ma'ana jam'un ɗin nan sunan Muzdalifa ne. Abinda ake cewa Muzdalifa jam'un saboda a nan jama'a suke tattaruwa a wannan jam'in na magariba da isha. To shi sa sunan Muzdalifa yake sunan jam'i. Shi sa manzo Allah ya ce dukkan wato Muzdalifa matsaya ce, amma ni a nan na tsaya. Rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito. Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin yana so ya nuna maka cewar wato Mina ko ina zaka iya soke taguwarka idan ka zo zaka yi taguwa, fidiya zaka yi ko hadaya zaka yi. Fidiya ko hadaya ko wanne zaka yi duk a Mina dama ake yi, to duk inda kai yayi. Kuma haka nan kuma Arfa duk inda ka tsaya a tsayuwarka ta Arfa ta yi. Haka nan Muzdalifa duk inda aka zauna yayi, domin yanzu a ga Muzdalifa wasu akan titi ma suke shimfiɗa su dan kwanta har alfijir ya keto a tashi. Wani ma an ba zai kwana din ba ya dan kwanta dai har dare ya nisa, in kuma yana tare da mata ko yana tare da masu larura kuma ya tashi ya taho ya taho maka. Wallahu ta'ala alam. Na ganin ya isa ko guda biyun ya isa, in muka zo zai mu karasa insha Allah. Amin, alhamdulillah. Na mu maimaita hadisan. An Khuzaimah bin Sabit radiyallahu anhu, an kaba daga Huzaima bin Sabit, Allah ya kara yadda a gare shi, annan nabiyyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza faraga min talbiyatihi, ya zama idan ya kare daga talbiyarsa fi hajjin aw umratin, a hajji ko umra, sa'ala Allah ridwanahu, sai ya roki Allah yardarsa, wal jannata, ya roki Allah aljanna, wasta'adha bi rahmatihi minan nari, haka nan kuma ya nemi tsarin wato tsari daga wuta daga rahama Allah. Ashe rahama Allah ce take sa a tsari daga wuta, ba aikin mutum ba. Rawahu Shafi'i, Imamu Shafi'i ne rawaito wannan hadisin bi isnadin da'ifin, amma da isnadi wanda ke isnadin rarrauna. An Jabir bin Abdullah, an kaba daga Jabiru, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, nahartu hahuna, na yi wato sai ke taguwa ta a nan, wa minan kullaha manharun, amma Mina ko ina wajen suka ne, ko ina ka iya soke taguwa ka ko ka yanka. Fanharu, ku soke taguwanninku, fi rihalikun, a inda kuke a tsaye ko a inda kuke a zaune. Wa waqaftu hahuna, manzo Allah ya ce na tsaya a nan a Arfa, wa arfata kullaha mawqifin, Arfa ko ina matsayawa ce. Wa waqaftu hahuna, na tsaya a nan a Muzdalifa, wa jam'un kullaha mawqifin, wato Muzdalifa ko ina wajen tsayawa ne, duk inda ka tsaya ma yayi. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin, wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am, alajin jiri.
Da ya jifan akaba kenan bai yi addu'a ba a gurin?
A bai ba, daman ba a yi.
Ba a yi.
Eh, ba a yin addu'a ran sallah in aka zo aka yi jifan akaba, daman ba a yin addu'a. Yana yin jifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.